Masu kallon mu, Assalamu alaikum, lale marhaban da sake haɗuwa da mu a cikin shirin Akushi da Rufi wanda yake kawo muku girke-girke kala daban-daban. Sunana Fatima Rabi Gwadabe, kuma ni zan gabatar muku da shirin na wannan lokaci. A tare da ni don gabatar muku da shirin, bakwar mu ta yau ita ce Malama Fatima Bint Abdulaziz, wato Bint Cakes and More Ventures. Malama Takwara. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
To, wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wato abin da za mu fara gabatar muku shine Luscious Red Velvet Cake. Masu kallon mu, kafin mu fara haɗa shi, bari mu ga abubuwan da za a buƙata idan za a yi shi.
Abubuwan da za a buƙata idan za a yi Luscious Red Velvet Cake: ana buƙatar fulawa, sukari, ƙwai, madarar gari, vinegar, butterscotch flavor, baking soda, baking powder, cocoa powder da kuma red velvet powder.
Bint, da me za a fara?
Za mu fara da ƙwai da suga ne.
Matso.
Yanzu za mu fasa ƙwanmu ne guda huɗu. Sai mu saka suga. Za mu yi amfani da whisk ɗin nan mu yi whisking ɗin shi gaba ɗaya.
A haɗe shi kenan duka.
Eh. Sai mu zo mu auna man mu 3 over 4. Yanda ake auna 3 over 4, su measuring cups ɗin suna zuwa da 3 over 4 ɗinsu, wasu kuma ba sa zuwa. To idan measuring cup ɗinka bai zo da 3 over 4 ba, za ka auna, za ka samu 1 over 2 cups da kuma yawwa da kuma 1 over 4.
Rabin kofi kenan.
Shi zai baka 3 over 4. Wasu kuma ba su amfani da shi, sun fi amfani da tablespoon. Tablespoon guda 12 shine zai baka 3 over 4. To yanzu za mu auna 3 over 4 ɗinmu ne, so biyu kenan za mu auna shi.
Masha Allah.
Bismillah. Za mu saka butterscotch flavor, za mu saka 2 teaspoon.
Masha Allah.
To yanzu za mu haɗa buttermilk ɗinmu.
To yanzu sai me kuma?
Za mu haɗa buttermilk.
Wato dai komai awo ne dai.
Yawwa, sai mun auna. Za mu auna 1 cup yanzu.
Eh.
Haka. To muna buƙatar mu sa buttermilk ɗin kofi 2 ne. To sai mu zo mu saka madara 4 tablespoon. Idan mutum zai haɗa buttermilk ɗinsa kamar na 1 cup of buttermilk, za ka ibi normal ruwanka kofi ɗaya, sai ka ibi madaranka 2 tablespoon ka zuba a cikin kofin. Sai ka ɗauki vinegar ɗinka, white vinegar, sai ka sa ta 1 tablespoon. To za ka sa ta a gefe ta ɗan yi setting kamar 5 minutes, za ka ga ta ɗan yi haka kamar bizar-bizar ɗin nan, to shine ka haɗa buttermilk ɗinka. To yanzu za mu haɗa na 2 cups ne.
Masha Allah. Eh. Kuma da madarar gari kenan ake yi.
Eh, da madarar gari ake yi. Za ki ɗan ba mu vinegar nan. Za mu sa ta 2 tablespoon tunda 2 cups ne da mu.
Eh. Idan 1 cup ne sai ka saka 1 tablespoon.
Eh. Gashi sai mu sa shi a gefe zai setting. Yanzu za mu auna flour ɗinmu ne.
Eh.
Bismillah. 4 cups. Gashi nan mun haɗa. Za mu saka baking powder ɗinmu ne a nan gurin.
Eh.
Za mu saka 2 teaspoon of baking powder. Yanzu za mu saka cocoa powder ɗin nan. Amfanin cocoa powder ɗin a red velvet yana sa wannan jan ya retaining color ɗinsa.
Ka gan shi ya yi ja ɗin nan sosai.
Yawwa, eh, a maimakon ka saka, in ka sa wani sa'in zaki ga ya zagonye ya tafi can ƙasan cake ɗin.
Eh.
To amma amfanin cocoa powder ɗin yana sa ya retaining color ɗinsa, za ku ga ya yi ja, ya ba da ma'ana yanda ake so.
Yanzu za mu saka 2 tablespoon of cocoa powder. Sai mu zo mu ɗan haɗe su.
A juya su kenan.
Eh, su haɗe kansu. To za mu ɗauko wannan. Yanzu za mu ringa zuba flour ɗinmu da buttermilk ɗin, za mu dinga zuba su alternatively. Idan muka saka flour, sai mu saka buttermilk ɗinmu.
Eh.
Yanzu za mu saka red velvet powder ɗinmu. 2 teaspoon dama na ce. Ba kamar ta ruwan ba, za ki ga sai ka kusan juya kwalba ɗayan nan, yawwa, yawwa.
Kwalba ɗaya, eh, ba za ta ba da kala ba.
To yanzu za mu saka baking soda ɗinmu
Eh.
na, yawwa, 2 teaspoon.
Wato dai harkar cake ɗin nan in baka auna komai ba
Sai ka ga ba daidai ba ne gaskiya.
za ka ga ba daidai ba.
Sai mu zo mu zuba vinegar ɗinmu 4 teaspoon.
Eh.
Sai mu zo mu mixing. To yanzu za mu ɗauko pan ɗinmu.
Masha Allah, bari in pans ɗin nan kenan?
Eh.
Su za a miƙo?
Eh, su za mu miƙo.
To yanzu sai me za mu yi?
To za mu ɗauko butter, za mu ɗan yi grazing ɗin jiki.
Eh.
Wannan pan ɗin gwangwanin gashi za mu yi amfani da 6 inch ne wannan.
Eh. To bismillah.
Gashi nan. Amfanin sakawa ɗin yana sa cake ɗinka ba zai kama jiki ba. Da ka gama nan da nan kana yin haka za ka ga ya fito idan ya huce. Ina ɗan buƙatar flour da za mu yi dusting jikin pan ɗin. To za mu ɗan zuba. Haka. Muna buƙatar wannan ɗin ma mu juye ta.
Kin juye ta a nan.
Sai baking paper ɗinmu. Inda ɗan biro ko?
Inda ɗan A cake ɗin?
Biro. Za mu auna daidai girman abin sai a yanke shi.
Ai ni tafi da gidanka komai ina da shi. Amfanin zanawa kenan, kin ga sai ka bi sai ka cire.
Eh, kawai yauwa, ka bi gurin ka cire shi.
Zan iya sa shi a ciki?
Eh, a sa a ciki.
Haka ya zauna ba?
Eh, ya zauna.
A masu kallo gashi na iya gaskiya. Ni ma yanzu na zama baker yanzu.
Ina buƙatar scale.
Kina buƙatar?
Scale ɗin nan?
Okay. Abin awo.
Eh.
Okay. Wato dai masu kallo ku tabbatar cewa fa cake fa sai da awo gaskiya, sai da awo.
Sai yanzu yanda za ka san cewa kowane pan ga irin ya zama na ka zuba su adadin su daidai, ko da bai yi cip cip ba, kar ya zama na irin bambancin kamar nan ka saka kamar 300 grams a ce nan ko 150 ko 200, ka san cewa duk girman su ɗaya.
Mm. Mm. Eh. Bint, gashi na ga an kunna scale an ya fara reading ne ko yaya?
Na'am. A'a, already za mu sa shi a zero ne.
Eh.
Sai already mun ɗaura pan ɗinmu, to zubawan yanzu shine zai nuna maka ga adadin abin da ka saka.
To bismillah.
Bismillah. Ya Allah.
Ana zubawa gashi yana ta reading yana yi.
Eh, yana yauwa, kin ga yana yi.
Eh. Tsawon kamar minti nawa kenan za a ce za a gasa shi?
Za mu bar shi kamar 35 minutes to 40.
Kuma ba wai a babaka mishi wuta ba, zai zama na kamar medium height haka, medium flame kai zan ce.
Eh. Eh, to ɗauko ki zuzzura mana su.
Bismillah.
Kuma daman dai an riga an yi preheating.
Eh, an yi preheating ɗinsa da zafin sa nan, kawai ci gaba zai yi da aiki, ba wai jira za su yi ba su.
Wutar sama da ƙasa za mu sa? Ko ƙasa kawai?
Eh, ƙasa is normal. To a bar shi a 35 in ma sai a ƙara.
Eh, how many degrees? 150 ko 180?
180. Eh.
Masu kallon mu, kun sani ba na son idan musamman irin harkar gashi waye a ce za a jira. So already za mu nuna musu wanda muka riga muka baking ɗin shi, wanda kuma yanda muka yi aka yi wannan shi ma haka aka yi.
Eh, mai baked one ɗin. Eh, the same process.
Yanzu a haka wannan za mu iya cewa an gama Luscious Red Velvet Cake.
Eh, red velvet.
A haka za ka iya yanka abinka ka ci, in kuma kana so za ka mishi abin nan.
Eh. Ka ci, eh. Za ka yi frosting ɗin shi.
Masha Allah Bint. Idan yanzu kuka riski shirin, kuna kallon shirin Akushi da Rufi na tashar Arewa 24. Yanzu kuma abu na gaba da za mu yi shine frosting and decoration, wato za mu yi wa shi wannan cake ɗin wasu 'yan abubuwa na ɗan ƙara ƙara tashi da dai ƙara mishi kayan daɗi. Kuma kafin mu fara shi wannan kwalliyan, bari mu ga abubuwan da za a buƙata idan za a yi ta.
Abubuwan da za a buƙata idan za a yi frosting and decoration: ana buƙatar whipping cream, condensed milk, white chocolate chips, butterscotch flavor, cake toppers da kuma cake sprinkles.
Bint, to yanzu me za mu fara yi?
Na'am. Yanzu za mu ɗan yi labeling ɗinsu.
Eh,
Don idan muka tashi ya zamana ya hau ya zama daidai haka, ba wai tudu da kwari ba.
za a yayyanke kenan?
Eh, yauwa, za mu yi labeling.
Zan ɗan iya baki wannan sai a ɗora a kai?
Eh.
Wato kin ga ɗan riɗewan, ka tabbatar duk sun yi bai ɗaya sosai.
Yauwa, eh, kai ka zo ɗora saboda zaki ga nan yayi tudu da kwari.
Eh, wani ya jirkice, wani ya yi sama.
Yauwa, eh. Yanzu za mu zo mu haɗa whipping cream ɗinmu ne.
To bismillah.
Yanzu za mu auna whipping cream ɗinmu. 2 cups za mu auna. Za mu yi ne da 2 cups. 2 cups zai iya isan mu muyi frosting idan ba wani ciccikawa za ka yi ba. Amma za mu yi amfani da 3 cups ne dai. Yanzu za mu saka ruwan sanyin mu.
Eh. Ai wannan ruwan har da ƙanƙara ma a ciki.
Ana son ruwan sanyi ne sosai ƙarara, eh, inda hali da ƙanƙara ma duka haɗa su guri ɗaya.
Ƙarara sosai. Eh. Eh.
To yanzu za mu juye, yanzu zan juye ni 1 cup da na san zai bani abin da nake so. Ina faɗan ga wanda ba su saba ba kas lokaci ɗaya su juye shi.
Ko waɗanda suke koya.
Yauwa, eh.
Eh.
Ni ma ɗin zan ɗan bari kun san sharrin abu.
Eh. Whipping cream gaskiya.
Eh, to za mu saka flavor butterscotch ɗin, za mu saka shi 1 teaspoon. Tukunna yake? Nan ne?
Gaba zaki da shi.
Yanzu kuma za mu ɗauko mai frosting ɗin shi ne.
To bismillah.
To shi ne yanzu za mu fara frosting ne. Wannan glucose ne. Motsawa.
Glucose wannan mai farfari mai zaƙin nan?
A'a, glucose wanda ake fondant da shi. Shi ma na cake ne.
Ok, yauwa. To, na yi tunanin ko shiri aka ɗan sa mishi wani abu haka.
Ba a'a. Ba shi, a'a, ba irin shi ba. Wannan ana fondant cake ne da shi. Za ki gan shi gashi nan.
Eh.
Yana da danƙo. Shi kin ga, yauwa.
Kaman glue kenan. Ok. Ana buɗe shi sai a sauri a rufe kenan?
Eh, a rufe saboda eh iska, eh, iska in ba haka ba yanzu.
Ba a so ya bushe. Yanzu wannan ya isa in rufe miki wannan?
Eh, a rufe shi. Za mu fara. Bismillah, za mu ɗaura cake ɗinmu a kai.
Shi yake riƙe shi.
Yauwa, eh, za ki ga ba kamar whipping cream ba, kin ga yanzu, kin ga? Da whipping cream ne kuma zai ɗan za, yauwa.
Eh. Zai ɗan ringa zamewa.
To shine. Kin ga kin ga ya ɗan yi tauri. To yanzu za mu ɗan saka fillings ne.
Eh.
To za mu ɗan yi hanya haka a tsakiya.
A ɗan mishi kamar rami kenan.
Yauwa, yanda ba zai zube maka ba idan ka zuba. Yanzu ina ɗan miƙo mana condensed milk ɗin namu.
An fara zuwa gurin.
Za mu saka condensed milk ne haka. Ba lallai sai shi ba, duk wani abu da kake da shi na kayan daɗi haka, fillings ɗin nan za ka iya sawa. Sai chocolate.
Sai me zan baki kuma?
Chocolate ɗin nan.
Saboda Bint bana jin kina ɗaga murya yanda ya kamata.
Sai white chocolate ɗin nan.
Akwai dark chocolate chips ɗin nan, za ka iya amfani da shi ko?
Eh, eh, za ka iya sa duk wanda kake so.
Eh. Kuma in ba ka da waɗannan ɗin za ka iya yin abinka kawai, ba dole sai ka saka su ba.
Eh, eh, dama kawai ƙarin dai daɗi ne in kana so.
Eh. Na ƙarshe shi ma.
Mm.
Bint, shi wannan da kika ɗauko shi sai kika juya shi ƙasan ya zo a sama.
Mm. Mm. Eh, eh.
Haka ake yin shi?
Wasu suna iya barin shi a buɗe, amma wani sa'in zaki kana aiki crumbs ɗin yana biyo ka tunda already ka riga ka yanka, yauwa.
Eh. Ka ɗan yanke shi. Eh.
Idan ka juya na ɗin zai ɗan fi maka daɗin aiki yanda kake so.
Masha Allah.
Yanzu za mu yi crumb coating ɗinsa ne, mu ga idan inda bai yi ba sai mu seta shi.
Shafawa.
Na yi mantuwa ma, na ga wannan da ya fara ja na tuna.
Eh.
Za mu saka wannan silicone mat ɗin a nan saboda ɗan shimfiɗa min shi. Wani sa'in yana zamewa yana faɗuwa.
Eh, so amfanin wannan ɗin
To wannan ɗin yauwa zai ringa riƙe shi, ba zai ringa zaman maka ba.
kin ga za kuma ka ringa juyawa a sauƙaƙe.
Yauwa, eh, yauwa.
Wannan shi ake cewa masu abu da abunsu.
Yanzu ina skewers ɗin nan?
Ga su.
Yauwa, eh. Za mu saka su saboda cake ɗinmu ya zauna. Kar ya ringa jirkicewa. Wannan shi yake sa cake ɗin ya riƙe sosai.
Eh.
Za ka ɗan duba ka ga yanayin daidai, ba wai zai fito ba. Za ka saka ne daidai yanda idan ka sa ba zai nuna ba haka.
To za ka ɗan auna kenan ka ga tsayin.
Yauwa, eh, yauwa ka auna ka ga tsayin.
Eh.
Bara kawai in sa hannu in karya.
Sai a karya.
Eh. Kun ga yanzu idan ya shige ba wanda zai gani. Bismillah.
Ok, so ba hannu za ka sa ka danna ba.
Eh. Ba za ka samu saboda in kika danna hannu kuma za ki loma cake ɗin.
Za a ɓata.
Yauwa.
Eh. Masha Allah.
Za ka loma cake ɗinka. Kin ga ba wanda zai san me aka yi.
Me aka saka yanzu gashi ai an rufe tas.
To yanzu za mu sa shi a fridge ne ya ɗan riƙe jikin shi, sannan sai mu zo mu ɗan rufe shi gaba ɗaya.
Eh. Bint, ina ta jira an ga an gama komai.
Mm?
Allah Allah nake aje teburin ɗanɗani.
Yanzu a gaba insha Allahu.
Kamar minti nawa za a bar shi ya ɗan sanyi?
Kawai irin bai fi 20 minutes haka ba, 15 minutes.
Eh.
Yadda in dai fridge ɗinka ma yana da sanyi ya ɗan kame jikin shi kawai. Za mu iya yi ma a hakan, ba matsala ba ne ba.
Eh. Eh.
Kawai ina nuna masu kallo ne irin steps ɗin da mutum zai iya bi don ya fitar da cake ɗinsa lafiya ƙalau.
Bint, I trust you.
Amma na'am.
Mu ci gaba kawai. Ba zai ba da matsala ba.
To shikenan, ba damuwa.
Wato shi wannan tebur ɗin amfanin shi kin ga zai taimaka maka ya ringa juyawa.
Eh, wajen juya shi, yauwa, eh.
Bint, wannan gini haka an gama rufe kek gaba ɗaya ya koma fari.
Na'am. An gama rufe shi. Eh.
Yanzu sai me za a yi kuma?
Yanzu za mu ɗan saka colour ne haka, muna ɗan so mu yi kamar cake ɗin pink. To za mu ɗan tsatsalla colour ɗin haka da skewer ɗin nan.
Eh. Ita kalar ta ruwa ce kenan?
Eh, ta ruwa ce.
Eh.
Za mu iya barin shi haka. Yanzu za mu saka fulawa ɗin nan. Bismillah.
Okay. Shi wannan abun nan ɗin ne yake riƙe shi ko kuma gum ne a jikin shi?
A jikin stick, a'a, ba komai, kawai pink cream ne yake riƙe shi.
Ɗan takardar butterfly
Eh, ba wani gum a jikin shi.
yake riƙe shi. Yanzu kuma sai pink glitters ɗin kenan ita ma.
Eh, shi tunda already pink ne, ba ko ina za a saka ba, irin gurin ɗan farin da zai ɗan nuno za a saka shi.
Mm.
In ka so za ka iya sa ko ina ɗin.
Eh.
Shi ma shi ai duk in kana yi kawai, ba wai kana yi kana tafiya ba ne, kana yi kana duban inda abu ya dace.
Mm.
Idan ka ga ma no need wani abun ka ƙara shi, za ka iya haƙura ka bar shi.
Bintu, wannan ba abin sarƙa da ɗan kunne ba ne?
A'a, wannan edible ne.
Duwatsu? Ok, aka ɗan watsa haka shi ma yana zama.
Eh, zai riƙe, eh.
Amma ba da yawa ba.
Ba da ya danganta da yanda kake so.
Mm.
Ga cake ɗinmu nan mun gama shi.
Masu kallo, kun ga dai yanda cake dai ya fito ya yi kyau sosai, ba wai inji aka sa ba, hannu ne yayi. Kun ga dai yanda aka yi shi. Ni ba zan ma iya jira a je teburin ɗanɗano ba, amma dai da haka zan ce mu haɗu da ku a teburin ɗanɗane don mu ga yanda za ta kaya da wannan cake ɗin. Za mu ci ne, me zai kasance? Mu haɗu da ku a teburin ɗanɗane. Ga dai cake, kun ga dai gashi ya kammala ya zo teburin ɗanɗane. Wannan a taƙaice gaba ɗaya kawai. General suna, za mu ce mishi birthday cake. Don wannan kana gani ka san yes, gashi an saka happy birthday da komai, amma dai a cikinsa Luscious Red Velvet Cake ne a ciki. Kuma dai kun san dai al'adar shirin dai muna kirawo masu ɗanɗano su zo su taya mu ɗanɗana shi yanda abin mu ya kasance. Yau dai masu kallon mu, na san ku kanku a ranku ba za ku so a ce za a yanka cake ɗin nan ba, amma dai za mu yi haƙuri. Bint, ta wani ɓangare za ki yanka yanda ba zai nuna cewa an ɗan taɓa shi sosai ba?
An taɓa shi ba?
Eh.
Sai a yanka ta baya.
To yauwa, ɗan yanka kafin mu kira mai ɗanɗane ta zo ta ɗanɗana.
To, bismillahi.
Amma kamata ya zan so a ce cake ɗin nan ni aka kira ne ɗanɗanon shi.
Na ga kina leƙe ne.
A'a, wai dai mu gani, ina ɗan so a ɗan sa mata da girma, kuma ina ƙara koyon yanda idan wow, yanda idan za ka yanka cake ɗin ma yanda za ka yi shi.
Ba kya Eh, bismillahi. Eh.
Yanzu aka an gama yanka shi kenan.
Eh.
Eh. Wato kafin na kira mai ɗanɗano zan iya cewa wannan shirin na yau da shi kansa wannan cake ɗin yau na sadaukar da shi ne ga kaina. Kin san dalili?
A'a.
Yau muna 18 ga watan January. Jiya 17 January shine birthday ɗina.
Eh.
So still ana celebrating. So tun a yanzu zan ce happy birthday to me.
Masha Allah.
Me zaki ce min ke ma?
Eh, happy birthday. To, happy birthday, Allah ya raya ki.
Thank you very much. Allah ya ƙaro min shekaru masu albarka.
Amin ya Allah.
Ba tare da ɓata lokaci ba zan kirawo mai ɗanɗanon mu Malama Asiya, sai ki ƙara so ki zo mu yi wannan celebration ɗin tare da ke. Bint, ba ta guri ta matso, ni ma ɗin gaskiya ya kamata koya ne kafin ta ɗanɗana nata.
To shi kenan.
Malama Asiya, sannin ki da zuwa.
Yawwa Asad.
An zo lafiya.
Alhamdulillah.
Ya kike ganin cake ɗin nan, zai yi daɗi ko yaya?
Ai daga gani ma
Minti nawa zaki ba, maki nawa zaki ba mu? Allah Allah nake nima a zubo mun.
wannan. Ai na kasa magana ma wannan kek ɗin. An bani izini?
To, an baki izini.
Sai na gama ci zan faɗi maki nawa zan bayar, amma daga gani ma ya ci maki 100 wannan.
Ai tare ni da ke. Masha Allah, mu ɗanɗana.
Bismillah. Binti, ya ma sunan kek ɗin?
Luscious Red Velvet. Ya duk ba kwa magana ne.
Tsaya. Ba a ganewa a na ɗaya.
Ai ni har na kai ta farko, ni ma haka.
Na biyu. Binti, kek ɗin nan ya yi daɗi.
Allah.
Masha Allah wallahi.
To na gode sosai.
Ai tunda ana yi. Binti, na 10.
To sannu.
Asiya, kin san ya za a yi?
Sai kin faɗa.
Maganar maki da wani wane ne? Ai ba sai na tambaye ki ba.
Ai babu
Komi
Ita kanta ta
labari.
ya yi.
sani.
Kowa ya ga wannan kek ɗin ya san ya haɗu ba.
Eh, to alhamdulillah.
Malama Asiya, sai an jima, ki bar mana wannan zan ƙarasa. Bint, Allah ya ƙara zaƙin hannu, Allah kuma ya ƙara basira.
Na'am. Amin ya Allah. Amin ya Allah.
Da haka zan ce kuma ki sallama da masu kallon mu.
To, assalamu alaikum.
To masu kallon mu, wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ni Fatima Rabi Gwadabe nake cewa mu kasance tare da ku an shirin danganin abin da za mu kawo muku. Kuma idan kuna so ku sake kallon wannan shiri da ma sauran shirye-shiryen mu, za ku iya subscribing a manhajar mu ta YouTube da Arewa 24. Da haka nake cewa mu huta lafiya, ma'assalam.